Sun ce wanda suka yi bincike dubbai suke, ba guda ɗaya ba guda biyu ba, kamar da muke gwada ɗaya biyu a cikin nan. Wani malami a cikin research ɗinsa ma ya ce ba su kasa 8,000 ba wanda ana gadon su kuma ana yi masu premarital test ɗin. Amma dai generally abinda malamai suka ko kuma abinda yake faruwa aka concluding a kansa shine sai a dubi wayanne ne wanda suka fi zama prevalent, wanda suka sunan suna da yawa, suke yawan yaɗuwa a cikin al'umma. A wannan al'umman kalanta akwai wannan abun. Yanzu haka misali muna maganar sikila, a wasu ƙasashen ba su da shi, ba ciwon su ba ne, ciwon yan Afirka ne. In ga da ya yaɗu ne a duniya ma saboda ya taso daga Afirka ya tafi saboda aure da kawar da migration da ƙaura da aka yi da ganka, amma da kafin nan a sauran ƙasashe ba su san shi ba. Yana daga cikin ciwon gadon da ake gada. To shine sai a takaita, an ce za a gwada 8,000 ɗin nan ba zai yi ba, ba za a sami su ma kuma a yanki guda ɗaya ba misali. Amma yanzu haka in na fara lissafa muku su, za ga fa ashe suna nan da yawa, amma su ɗin ba lallai muna buƙatar mu gwada su a nan ba. Yanzu an ce ma ciwon suga, diabetes, ciwon gado ne. In an ce sai an gwada shi kafin a yi aure, kun ga zai kawo abin nan matsala da yawa, wanda kuma ba tun da shi illansa bai kan illansa sikila da sauransu ba. Don haka irin wannan ba lallai sai an gwada su ba. Amma irin ciwo ko sikila da wasu ciwuka, musamman mu a nan wanda ya fi damun mu yanzu, in ka je Asia su suna fama da su ciwukan genetic disease ya fi yawa a wajen su kamar mu a nan. Amma mu yanzu typical wanda muka sani yanzu hypertension, a ce ma dalilin hypertension sai an gwada shi hana a yi hana aure, ba zai hana ba, kusan kowa is hypertensive, kuma in kana da shi zuriyan ka za su iya gada. To akwai ciwuka da yawa, mental health da sauransu, duk suna nan za su iya shafan lafiyar mutum. Amma a nan wanda suke da illa, wanda kuma shi genetic disease ana yin sa ne, ana test ɗinsa ne, ba wai don su ma'auratan ba, sai don abin da za su haifa ne. Already ma'aurata in suna da shi suna da shi, amma yaran da zai biyo baya ne za su biyo baya ne, za su gada ne. In ba haka ba, ba bukatan a gwada shi. Yanzu misali ga wanda ya shige, wanda ya ta shige ko ya shige childbearing age, in sun tashi aure ba sa bukatan su yi premarital test na genetic disease, saboda dama yara za su haihu, saboda zai koma kan yaran ne. To ba sa bukatan haihuwan yara. Mutum yanzu yana 70 ko tana 60 ko wani abu za su yi aure, haka ba bukatan su yi premarital test na genetic disease. Amma kuma a wannan matsayin kuma kamar na shi STDs infection, dole za su yi shi, saboda cell jini na gudana a jikinsu, kuma za su iya rabuwa da wannan ciwo na abin na infection din. To shi har abada akan kowa yakan iya yin sa. Amma shi genetic disease wanda za su yi shi shine kawai wanda ba sa, wanda suke bukatan haihuwa. To don haka kuma shine ma babban matsala din da ake samu. Babban dalilin yin wannan premarital test din saboda a kare kai da kuma kare zuriya. Kare kai shine yanzu misali duk ƙaunar da kuke da tsakaninku, kuka gina soyayya tsakaninku da yawan sauransu, in an ce mutumin yana da HIV, za ka yi aurensa? Ba za ka yi aurensa ba. Ko kuma in ka aure shi, in kun ga akwai wanda da HIV masu da su aura saboda sun jima sun narke. Don ni ina da case ɗin da wani ya zo na ce min don Allah in je in gaya wa abin nan su masu gwadawa a laboratory su ce yana da shi. Mutum ne mai aure, yana da mata, amma saboda ya ga wata sun yi nisa a cikin neman harka, kuma ya ji ba zai iya rabuwa da ita ba, sai waye gari yana cewa shi, kuma an sani har matansa mata gudu, amma ƙarshen take cewa shi mu je mu haɗa baki da laboratory abin nan scientist su ba shi result cewa shi positive na, alhaji kuma shi ba positive ba ne, saboda abin da kun gani sa da abin nan shine muhimmancin topic na suka ce sanin ko kuma gwajin lafiya kafin neman aure. In ka san status ɗinka na rashin lafiyanka, wato in ka san kana da HIV, dama automatically, naturally bai kamata ka tinkari mai HIV ba, mai mara HIV ba. Kuma za ka yi zuwa ka auri mai HIV ba. Yanzu ma musamman sai mutum ya zama shekara 20, 30, 40 dai ya maintain ƙa'idojin likita, zai iya zama lafiya, sai fi ka kai wanda baka da shi ma lafiya. Tabbas suna nan da yawa. To ana duba compatibility ne. In mutum mai HIV ya kamata kare zai tunkari wani mara HIV. To amma in ka tunkare shi za a ja barna, a zo daga baya in ba da yardansa aka yi auren ba, za a wayi gari an saba dangi da yan uwa duka, a zama an saba tsakanin juna, saboda ko da yan uwa ne yana daga cikin cukan da abin. To shine dalili da kuma himmancin yin gwaji ɗin kafin aure. Kuma abin da ya kamata mutum ya yi a yanzu haka, ko ka fara ko an fara ka fara neman aure ko baka fara neman aure ba, akwai basic test ɗin da ya kamata ka san su a matsayinka.
Na ɗan adam. Misali, shi abin nan genotype ɗin nan wanda yake nuna mene sickle cell, mene genotype ɗinka, wanda zai cewa ko kai sikila ne, ko kuma kai carrier ne na sickle cell ɗin, ko kuma kai full fledged mai sikila, ko kuma baka da shi gaba ɗaya. To yana da kyau mutum ya san su wannan kafin ka zo ma. Kuma in an yi shi sau ɗaya, shi ba a buƙata a maimaita shi, saboda shi genetic ne, ba zai taɓa canjawa ba. Amma misali shi case ɗin HIV, ko ka sani a lokacin da kafin a fara neman auren ma, dole in an tashin test ɗin sai an sake maimaitawa. Akwai buƙata ma bayan misali ka gwada shi, bayan 3 months kuma ka sake kafin aure. Bayan 3 months kafin aure ya kamata a gwada shi. Kuma a harka ma inda an son samu ne, abin nan satin da za a aure ma a gwada infection, saboda akwai abin da ke cewa window period. Zai yi lokacin viral load din yana nan a cikin jinin mutum, amma bai kai da, musamman a irin ƙasashe, akwai yanzu a ƙasashen duniya da in akwai viral din, virus a cikin jinin mutum, za a yi detection ɗinsa. Amma irin har yanzu equipment da muke da su zai ɗauki watanni kafin a gane shi. Shi yasa ake ba da ake cewa window period, yana nan a cikin jini bai yaɗu ba, don haka ba zai abin da sai an yi aure a ce a lokacin da aka gwada suka yi aure an gwada ba su da HIV, ta aka samu, sai a fara ma zargin juna, watakila ana yawo cikin aure alhali kuma yana ciki. Amma duk da haka dai babban abu kan in mutum ya sai ya kare kansa da kuma roƙon Allah, saboda haka yanzu batun window period ɗin nan sai a zo a ce sai dab da kwana ɗaya. Yau ɗin nan yanzu muke hira da wani kafin nan ya zo ya ce min an zo an yi test ɗin ɗazun nan, za a kawo ɗaura aure yanzu ma. Kaga in wannan kam ba zai making sense ba saboda issue na window period. In genetic disease ba su da matsala, an gwada an samu, in dai ba technical error aka samu ko kuma human error wajen gwajin ba, ba za a samu matsala ba. Amma matuƙar su infection ana so a gwada sau ɗaya sau biyu kafin a je ga ɗaurin aure, sai kuma a barwa Allah da kuma addu'a. Amma dai yana da matuƙar muhimmanci saboda wannan issue na window period ɗin nake gaya muku cewa akwai zai zo yana ɓoye a cikin jininka, bai kai ga a yi detecting ɗinsa da wannan equipment da ko kuma gadget da muke da su a nan ƙasashen ba. Amma alhamdulillah, in lokaci ya tafiya, wataƙila mu samu a kawo ko da rana ɗaya shiga jikinka za a iya ganewa. Allah sa. To ya za a ta samu abu? Da farko dai, kamar yadda muka in ka tada yin aure, yadda kike ƙoƙarin yin lefe, a'a tara kayan ɗaki, a yanzu da dama ana, saboda yanayin da muke ciki, za ka samu mutum yan samu ɗan 50,000 ta je ta sayo yan kwanuka ta ajiye, a yi plan kaza, ana tattara, tana tara, iyaye suna tara, haka kuma shi namiji yana ƙoƙarin ya sayi kaza yana tara. To farkon abin da investment da zaka yi a cikin auren, ka san matsayin lafiyan ka tukuna first. Duk wani abun duka in ka yi su, ƙarshen ta in an zo an samu akwai matsala ta lafiya din, abun ya zama wargajejje. To da zaran ka fara tunanin aure, babban muhimmanci abin da zaka fara mai matsayin lafiyanka. In ka san matsayin lafiyanka shikenan. Ma matsayin lafiyanka kuma ba ciwo, kowa na ciwo, za mu yi malaria, za mu komai, amma matsayin lafiyan da ake magana, ciwon da za a same shi a dalilin aure, ciwon da za a samu a dalilin aure saboda haɗuwan alaƙa ta aure. In dai mutum misali abin nan kamar ne magana genotype, kowa naturally Allah halicce mu na son ƴaƴa, kuma yana daga cikin a musulunci ma shine babban dalilin yin aure. Malamai da dama sun tattauna, wasu suna cewa a'a, samun natsuwa ta kwanci hankali saboda abin nan cire abin nan sha'awace sha'awace, amma gaskiya malamai akasari wanda suka fi rinjaye su ne cewa aihuwa shine babban muhimmancin wajen aure. To ga gani in ka zo ka haifi yaran da they are debilitated, suna nan ciwon sikila, ban san akwai wanda ya san masu ciwon sikila har mutum ya kai shekara 20 a treating ɗinsa ko, amma babu hope cewa zai rayu ko ba zai rayu ba dalilin wannan ciwon. To don haka yana da matuƙar muhimmanci. To amma mutum ya tashi yin test na ya kamata ya je, kuma wani irin kabalin test ya kamata yi? Abin in ka tashi yin test ɗin akwai abubuwa da dama, muna da wajajen gwaji daban-daban, amma dai shawaran masana lafiya da kuma shawaran malamai akan wannan harkan, malamai na nufin malaman likitanci, ba wai malaman na addini ba, saboda ba field ɗinsu ba ne. Ya kamata ka je asibitin da ka san tabbataccen asibiti, musamman asibitocin gwamnati wanda su kan ba ma cewa kar a je private hospital. Private hospital akwai wanda nagartattu ne, an san su da reliable, za a iya dogaro da su abin nan. Amma dai muhimmin abu, in za ka samu ka je Asibitin da aka fi sanin cewa akwai nagarta kuma ba a zalunci, saboda sau da dama an sha gwaji a zo a samu daga ba result ya zama false. Na farko kuma shine misalin su private hospital za su iya, saboda yanayin mu, mutumin da zai je ya buɗe ƙofar yin abortion, don ka ce masa ya faking ma result, ba zai faking ba, zai yi faking. Na biyu kuma ƙwararrun ma'aikatan ma ba lalle akwai su ba. Ƙwararrun ma'aikatan ba lalle za su, saboda suna managing resources ɗinsu ne, ba za su yarda su ɗauki wani su ba shi, su ɗauki ƙwararre ba, su yi biyan ƙwararre ba. Ƙwararre ya zaka kila salarin na da yawa, shi kuma wannan ya taba ya zama laboratory attendant, ya iya ɗan gwaje-gwajen, ko kuma ya taba aiki asibiti, ya zo sai a managing ɗinsa. To ba lallai iya komai ba. A dalilin haka sai a je a jawo abin nan. Amma muhimmai, most important thing, abin da fi muhimmanci shine ka je inda aka tabbatar wannan asibitin gwamnati ne kuma ba su da matsala. Kuma yanzu haka, typical example, mun taba zuwa asibitin asibitocin gwamnati ma, mun taba kai wata, aka gwada, aka ce ita AS ce, kuma already ta taɓa yin result ɗinta AA, kamar da muke faɗa kafin neman auren tana da result ɗinta AA. Aka je wani asibiti aka ce tana da AS. Hankali ya tashi saboda shi mijin already dama status ɗinsa AS ne, don haka ba matsala, an san shi. To ita AA ne, ba damuwa, za a yi aure. To amma sai aka je aka gwada, sai suka drawing attention ɗinmu, suka ce masa ba ku sani fa, ita ma AS ne. To shine sai muka ce ba za mu daddara, mun ka sake tafiya wani asibitin gwamnati saboda confirmation, suka tabbatar mata AA ne. To kun ga yin abubuwan. To yanzu ya kamata inda mutum yana da iko, akwai asibitoci sanannu musamman a garin nan, akwai FTH, akwai General Special Hospital, akalla su ne dai muhimmai. Amma ban ce sauran kar a je ba, ko ban ce kar a je private hospital ba, amma dai a tabbatar inda zaka je duk kana da nagartattun masu gwajin, ba yan jeka na ba, musamman private laboratories da sauransu. Kar mu je, ba ina cewa kar a je ba, amma dai ka je wanda ya fi muhimmanci, wanda baka da shakka a cikinsa. Sai ya kawo ga wanda irin test ne ya kamata a yankinmu nan mu yi, saboda gadda na gaya muku akwai dubbannin test da ya kamata a yi su, amma mu wanne ne wanda in an yi su a za a samu natsuwa a wajen auren? Na farko akwai shi genotype, wanda zai nuna mutum shi AA ne ko AS ne ko kuma SS ne. Asalin tarihin yadda ya nuna cewa AS dama wani kaman su likitoci ko kuma su wanda ba suka bincike sun ce genotype ne na 'yan Afirka, saboda Afirka kuma Allah ya sa muna da malaria. Malaria kuma a Afirka sauran ƙasashen waje ba su da shi. Yanzu haka in ka je wasu ƙasashe ko maka nan ka je, da ƙyar ka samu anti malaria saboda ba su da malaria. Mu ne muke da sauro Anopheles masu sujin mu suke sa mana malaria. To shine suke cewa a cikin hikiman Allah sai ya ba mu genotype mai AS. AS kuma shi baya kamuwa da malaria, ko ya taka mashi ma ba za ta masa wani illa ba. To shine suka ce sai Allah ya wadata mu da wannan AS din a cikin mu. To amma kuma saboda hanyar auratayya, tunda ana gadon sa, sai mai AS ya bawa mai AS, a ƙarshen su kuma so haifi mai SS, ko kuma mai AA din ma ya wayi gari ya auri mai AS, a ƙarshen cikin zuriyarsa za a samu SS har zuwa a wayi gari a zuwa haɗu da yawa. Amma asalinsa wata ni'ima ce Allah ya wane saboda ya kare mu daga malaria, amma dai a nasu sashen ne kuma za mu iya karɓan sa haka, saboda typical example, ƙasashe da dama ba su da malaria din, ciwo ne Afirka. In ka ga an tafi da malaria ne, to smuggling ɗinsa aka yi, saboda kuma duk farkon zuwan Turawa ma a ƙasar nan, a ƙasar zo Afirka, babban abin da ya kore su ma da farko malaria din ne, suka mutu. Sadda aka zo suka developing maganin malaria, ana ce masa quinine, suka zo suka fara colonizing din ma. Kafin nan malaria ta kashe da dama, ta kore su, amma ba su daddara ba, suka dawo kasan suka ƙasashen mu suka abin nan bayan sun samu anti-malarial din. To kun gani genotype yana da ciki. Ba sai na tsaya a dogon bayani ko na tsaya wannan scientific abubuwa ba ma bukatan su, amma dai ana bukatan in an yi wannan din, kuma yana daga cikin thesis da ya kamata kowa ma ya san status ɗinsa na abin nan ɗin da zaran an zo tun kafin a yi nisa, saboda auraraki da dama an wargaza su saboda dalilin wannan ɗin. Ai wayansu family sun yarda, wasu ba za su yarda ba cewa wannan AS ne da AS ko kuma SS ne ma da SS, kowa zai iya samun wanda zai zama compatible to iya aure shi. Don haka kafin ma ka tinkari aure ya kamata ka yi gwajin wannan genotype ɗin, ka san matsayinka, ba wani abu ne kuma ana iya discover in tun daga early age ma, ba wani abu na ciki. In ka zo kawai kafin ku yi nisa, don in kun yi nisa ɗin ɓantarewan na da wahala, yana da wahala. Cikin ina ce muku ga ciwo deadly disease zai kamar HIV, wani ya ce a fake result a bashi saboda ya samu ya aure matan, kuma ƙarshen ta ya aure ta, wallahi ya aure ta. To don haka akwai cases da yawa Wanda kuma suke nuna abin nan, akwai kuma ha'inta mutum ya zo ya presenting ma shi mai lafiya ne, kaza da kaza. To amma ta wannan gwajin ne za a samu tsira. Shine tukuna genotype. A nan kenan ya kamata a mu a Najeriya, a Afirka, abin nan irin su Gombe da sauran yankin mu nan duka Najeriya ma, genotype yana da cikin abin nan, saboda abin nan ciwon yana kusan abin nan namun ta percentage, amma percentage yana da yawa wanda ake diagnosis ɗinsu da sickle cell anemia, wanda kuma ƙarshen ta kun ga yadda rayuwarsu in sun rayu ma ba cikin sauƙi, kullum cikin pain, joint pain ko ina, saboda in ka san yadda physiology na jikin mutum yake aiki, dole in ka san zaka tausaya musu kuma ba za su abin nan ba. Kullum rayuwa debilitated, kuma ƙarshen ta su ma za su dinga yada ciwon. Amma in an halting abin ta hanyar aure, zai rage yaduwan kuma zai rage resources da za a kashe a ciki. Shine na biyu. Kuma sai na batun HIV AIDS, wanda ciwo ne ake ce masa mai kada garkuwar jiki. Shi illansa shine jiki naturally duk wani ciwon da ya shige shi yakan iya jikin da kansa zai overcome. Duk antibiotics da muke sha yana taimakawa jikin ne, amma ba asalin antibiotics ne yake warkar da jikin ba, ciwon ba. Shi jikin ne Allah halicce mu da garkuwar jiki wanda ake ce masa immune system na jikin mutum. To zai overcome wannan din, wannan antibiotic taimaka masa ke. To shi kuma shi yasa dukkan ciwuka suna da sauƙin treatment, viral din da sauran abin, amma to shi HIV shi kuma wannan garkuwar jikin yake attacking, wanda maimakon shi garkuwar jikin ya ƙoƙari ya kashe shi, shi garkuwar jikin ke kashewa. Shi ya zama ciwo mai matuƙar wahala da ɗawainiya. Sai ga waye gari an zo an ta fama cewa ba magani sai da abin nan, amma aka da barbaro aka samu wanda zai rage karfinsa ne, amma ba batun yada abin nan ɗinsa ba, ba batun hana ciwon ba. Ana cikin haka sai aka zo ana buƙatan a yi test ɗinsa kafin auren saboda muhimmancinsa. Ciwo ne mai kashe mutane, mun sa gani da yawa ba iyaka. Yanzu Allah ya taimaka bisa ƙoƙarin wayar da jama'a da kuma magungunan da ake bayarwa, abin ya ragu. Amma kuma ana samun sa ta me? Ta hanyar alaƙa, ko ta aure ko wanda ba ta aure ba, saboda sun ce kashi 90 cikin 100 hanyar da ake samun HIV shine ta hanyar sexual contact, 90%. Sura da ake cewa maza child waye waye din sauransu.
Sauran muka minti 20, so kuma da za ka cire minti 10 na tambayoyi daga ƙarshe.
Ok, to shi kenan. Sauran cuka da ake abin nan muke magana duk maza child waye waye ta yankan farce da waye waye duk ana samun su ne a cikin 10%, amma sexual contact shine 90% na wannan ciwo din. Sai kuma a zo batun gwajin mai hepatitis, wanda infection ne na hanta, wanda shi ma yana yaɗuwa ne, shi ma yana iya yaɗuwa ta hanyar alaƙa ɗin. Amma shi bambancinsa da HIV shine shi yana da tsanani, ya fi kawo mutane kuma a lokaci guda, amma shi ba wai yana kisa kamar da HIV, shi on its own ma yakan iya resolving. Kuma a nazatin kuma shi musamman hepatitis B, shi yana da ma abin nan rigakafi, yana da rigakafi. In an zo an gwada ɗaya an samu yana da shi, ɗaya ba da shi, to sai a fara ba wa mutumin allura na akwai abin nan din regimen din da zai ɗauka, ya ɗauki wannan kwata kaza bayan kaza a gama. To in an sha Allah ba zai yada wancan din ba. Shi ba wanda bai da shi din ne zai ɗauka, ba mai shi din ba. Misali wannan partner din yana da hepatitis B, wannan kuma bai da shi, ba zai hana aure ba matuƙar in sun amince da juna. Don akwai son abokan wani tsoro tsoro kan da zai rara, amma in an yi dace aka gudanar da wannan abin nan din rigakafin, insha Allah ba komai, za a tabbatar mutum abin nan zai iya auren wannan din, zai iya aure. Shi ne bambancin sa da HIV. Amma don yaɗuwa kuma mai faɗi, hepatitis B ya fi yaɗuwa. Shi HIV da zaran baya cikin abu mai rai ba mai rai ba ne. Amma shi hepatitis ko kan tufa haka dan jini ya yaɗu wani abu da sauransu, zai iya zama tsawon sati guda, wani kuma zai iya ɗaukansa, shi ne sharrinsa. Amma shi kuma bambancin su inda Allah ya taimaka shi ya ɗan fi sauƙi, kuma ana da rigakafin sa, kuma mutum zai iya warkewa da kansa ma, Allah zai turo masa waraka da kansa. Amma HIV ba a warkewa, sai dai mutuwa ko kuma sai dai in an abin nan. Sai a wani abin da ake, sai kuma batun blood group, shi ma yana daga cikin abin da ake abin, amma shi ba wani matsala ba ne, shi ma yana da amfani musamman ga masu gaba za a haihu a san matsayin blood group ɗinsu da sauransu. Sai dai akwai issue guda ɗaya ne tak wanda in akwai alakansa da auren ma, shine guda ɗaya, batun Abin nan rhesus factor. Rhesus factor ana nufin za ga an rubuta O positive, O negative, A negative da sauransu. A jikin ɗan adam akwai jini da Allah ya abin nan jinin mutum, sai aka gwada a wasu nau'uka na birruka ne aka ce musu rhesus. Wani suna na wasu ƙasashe. To shi rhesus ɗin nan nau'i na biruka ne. To a cikin jininsu akwai wannan factor ɗin. To da su da ɗan adam ne kawai suke da wannan a cikin jininsu. To amma su ɗin yana da illa, shine rhesus factor ɗin shine zaka ce ma positive ko negative. To sai Allah ya halicce ɗan adam ɗin kusan kashi 95 cikin 100 duk suna da, za ka samu yawanci positive positive kashi 95. A wasu yankunan ma kashi 90 ne, amma generally in ka ɗauki statistics na duniya kashi abin nan 85 ne ake da, amma wasu har kashi 90 duka za ka samu positive ne, sai negative ɗin guda abin nan 10% suka constitute ko 15% a yankuna daban-daban. Amma generally speaking abin nan ɗin percentage ɗin is 80% ne, 85%, sauran 15% ne suna masu negative. To shi a illansa dai abu guda ne, idan har misali miji ya auri mata, ita tana da ita O positive, shi kuma A O negative, in an abin an sun yi aure, in sun zo sun haifi misali ya, za ta iya gadon abin nan O negative ɗin babanta. To ita in ta yi aure, lokacin da ta ita ta yi aure kenan, in sun mijinta kuma na da O, to aifuwanta na fari ba kuma ita negative ne, amma da zaran ta haihu, kamar da ke tsufa, akwai abin da ake faɗi, idan ta aure ɗin in ta haihu, to jikin system ɗinta zai nuna cewa yaron shi kuma ya gaji mahaifinsa yana positive kenan. To sai akwai abin da ake cewa sai jikin nata, akwai abin da ake cewa antigen antibody reaction, sai jikin nata ya sai ya ban san sai ya reacting ma wannan negative blood group take da shi, sai developing abin da ake cewa isoimmunization. Ana nufin ciwo da ciwo da sai inda zo aihuwa sai ya zo ya narkar da, ana ce masa hemolysis. A lokacin sai ya kakkarya jininta, red blood cell ɗinta kenan. To a dalilin haka sai ta samu matsala da yawa wanda zai iya shafar rayuwanta da kuma rayuwar abin da ke cikinta. Da saboda da ranar ta samu pregnancy din, wannan isoimmunization zai iya faruwa, to sai hemolyzing jinin nata. To amma shi din ma akwai kariya. Zaka ji wani suna cewa masu negative in sun aihu akan musu allura immediately ta kariya wancan ne, amma tana da tsada. Yanzu da wuya maka same ta a garin nan, an samu wannan din sai aika ko Jos ko ina a je a siyo ta. Ba ban sai yanzu da aka ci gaba ba, za a tun da garin namu ya girma kuma ba na jima da barin harkan, wataƙila akwai ana iya samun allura, amma kafin nan ba. Wannan shine kawai illan abin nan din, illan blood group. Amma in ba haka ba, abin da directly abin da shafi aure banda shi ba da wani alaka, sai dai kawai saboda mata akwai aihuwa, akwai da sauransu, in an san group din watakila in akwai bukatan transfusion lokacin aure da waye waye, duk da cewa ba asibitin ma ba sa ɗaukan risk din inda an tambaye ka blood group a ji abin nan ɗinka a yi transfusion ɗinka sai sun saboda dai muna. Amma ƙasashen da suka ci gaba ba sa bukatan tun farko ka san blood group in ka an zo a ce blood group ɗinka kaza, sai a grouping a cross matching, ba bukatan abin nan, ba bukatan zuwa ce kaza. Amma yanzu kuma mu a ƙasan nan komin abin nan dole sai an maimaita saboda gudun ba mu da reliability. Yes. To ana za ta zai kamata a yi kuma shine yanzu da ake yi saboda nature na nan ma kuma duk irin yadda society mu ya zama ana pregnancy test wa mata kenan. Wancan duk ana yi wa mazan, amma pregnancy test ana yi wa mata saboda yadda abubuwa suka caɓe da sauran social media, taimakon abubuwa da yawa, sai a je a yi gwada, in an samu ba da pregnancy, in tana ciki ko ba ta ciki, shine kawai amfaninsa. Kuma mun san muhimmancinsa ga aure da kuma yadda ma fiƙiyu ya tattauna issue da yawa game da abin nan ciki kafin aure din. A na zawan watakila in an ga dama za a yi shine fertility test, amma shi ma ban mu cika yin shi a nan ba, shine a gwada mace tana aihuwa ko ba ta aihuwa, saboda an su ma mutanen suna auren ma zan samu yaya ne, yan gwada ba ta da ba halin da za a abin nan. Amma mu dai a nan ina gani a matsayin mu na musulmai ba za mu fasa auren ba don fertility test, za mu iya mu ci gaba da roƙon Allah, saboda Allah ba misalai da yawa a Qur'ani yadda wasu suka waye gari har sun kai ga matakin tsufa ma suka aihu. To don haka mu ma akwai buƙatar mu yi abin nan din mu don fertility test bai kamata mu daina, ba zai ya hana mu yin aure ba. Fertility test ne gwada mutum mai aihuwa ne ko ba mai aihuwa ba cikin maza da mata. Kuma yawanci a society mu wataƙila yana da amfani, saboda kuwa yanzu haka yawanci cases din infertility akan ɗora wa mata.
Ko ba haka bane? Da zarar mace ba ta aihuwa, sai a ce miji dangin sa, musamman yana da mahaifiya da yan uwa mata, "Ka je ka ƙara aure, ka je ka ƙara aure." Sai ya je waye gari ya ƙara auren, bai sake aihuwan ba. Me dalili? Dalilin kuwa shi ma yana da percentage ɗinsa. Percentage ɗin daidai ne, an ce about 30% ne, kuma mata sun constituting 15%, maza ma sun constituting 15% na infertility rate, musamman a yankin mana. To don haka ana buƙatar a yi shi, amma yadda za a yi shi ya shi ma saboda ya involving abubuwa da yawa, wanda kuma watakila in ka kalle su za a ga ba su kai muhimmancin rufe asirin ba. Misali, a ce sai an ɗauki mani namiji an je an gwada waye waye, does it call for that? Bai bukata, bai ba bukata, saboda misali an ce tukuna na ɗaya, ta yaya za a obtain specimen din, ta yaya za a yi kaza da kaza, duk zai kawo wasu abubuwa, ka'idojin musulunci za su shigo su wargaza abu. Amma don haka in mutum ya yi aure, in mai aihuwa ne sai a bashi aihuwa. A nan ina ganin ba lallai sun mun yawaita magana ba, amma dai shi ma yana cikin wanda suke musamman a yankin kudu su suna yi, amma muna ba mu cika yin su ba. Wannan test na irga dai su muke. To shine dai abin nan, amma kuma ba sai ma na tsaya irga muku muhimmancinsa ba. Sai muhimmancinsa ga dai mun san na farko yakan kare, babban muhimmanci shine kan kare iyalai daga fada, daga kamuwa da wannan cuka, musamman cukan gado, ya kare yara daga cukan gado, ya kare ma'auratan kuma daga infections, infection, deadly infection kamar yin HIV, hepatitis da sauransu, zai kare mu daga shi mun yi samu insha Allah mun yi wannan gwajin. Na biyu kuma zai baka tabbas a cikin ranka wanda ka aura dai bai da wannan ciwo, za ka samu natsuwa da shi. Tun ma essence na auren ma shine samun natsuwa, kamar yadda Allah ya faɗa. To haka in ka samu ka auri wanda bai da, ka tabbatar bai da shi, kuna natse, ba shakka. Amma yanzu ba ku gudun nan ba, kana kullum kana tunanin me zai faru. In ba ku gwadi ba, kana tunanin me zai faru. Wataƙila wannan mun je za mu haifi sikila, a'a, za mu muna ya da HIV da hepatitis, zai iya yaɗa mana, ko kuma za ta iya yaɗa mai. Amma in kun yi wannan yana ba da kwanciyar hankali. Kuma ma misali, in ma misali yanzu a musulunci, don an ce wannan malamai da dama, kuma shi ne babban ra'ayi cewa misali case in sickle cell ba hana mutum aure ba. In dai misali kun yi nisa cikin nema ko ba za ku rabu ba, at least ka san illan abin da za ka haifar, kuma ka san ɗawainiyar da kanka da ke gabanka, kuma ka san za ka ɗaukan ɗawainiyar yaran. Musulunci bai hana ka, baka freedom of choice, amma dai ka sani. Don haka ta hanyar test ɗin ya taimake ka, ka san mene problem da ke gabanka. In ka ji za ka tinkari masu yara, yaro ɗaya zai kasance AA saboda suna da AA ɗin, yara biyu kuma za su kasance masu AS ne saboda ASS da suke da shi, sai yaro ɗaya kuma mai SS. Shine abin nan za akwai possibility saboda akwai wannan chances ɗin. Kin fahimci magana? Amma ba wai ke ba mai full fledged sickle cell ba, mai full fledged shi dama kawai SS, kawai SS zai haifa, amma mai AS za su, saboda AA da suke da shi a cikin jinin su, za su haifan mai AA din full, shi da za kasance ba da shi, amma only 25% ne yake da shi.
Ko na fahimce ta, amma tana nufin masu SS ɗin da SS za su iya haɗuwa su yi
Na'am. Shi ne na ce mata wai tana magana kina nufin masu SS ne za su da SS da SS suka haɗu? SS da SS kam to ban sani ba. Ilimi na ƙara yaɗuwa, amma dai a sani na kam ban san inda aka ce SS da SS ba. Ai daga jima ai suna AA da S din, saboda A din zai ba da A, A zai ba S ba da SS, amma SS kam ai full fledged abin nan ne, sickle cells anemia zai baka. Sai dai mai AS wataƙila baka fahimce su bane. Akwai sun kasu kashi uku. Akwai AA, shi bai da genotype ɗinsa AA ne, bai da abin nan trait na sickle cell anemia. Shi kuma AS shi yana carrier ne, shi yana carrier, yana da trait ɗin sickle cell ɗin ne, amma shi bai da shi a jikinsa. Yana a jikinsa zai iya yaɗawa, amma kuma bai da shi. Sai ya shiga tsananin rayuwa ne, misali ya shiga high altitude inda oxygen ya masa yawa, zai manifesting ciwon, ko kuma ya shiga matsi ko wani ciwo daban ya shafe shi, zai iya abin da ɗinsa, amma shi ba zai manifesting ciwukan sickle cells ba, amma yana da ikon yaɗawa. Yaɗawan kuma zai yaɗa ma da yawa, saboda in AS da AS suka haɗu, kamar da ga miki, SS za su produce guda ɗaya, za su haifi AS guda biyu, za su haifi AA guda ɗaya. Kin ga akwai abin nan, ban san ko shine ba, amma SS kam duk da cewa science na da faɗi, amma ban taɓa ji ba. Sorry. Ina na'am, tambaya ne? To bismillah. Ga wata tana tambaya, burkar ta last game. Na'am? Mu ga wasu da Allah ku yi haƙuri.
Alaikum.
Gwaji da za a yi kafin a fara neman aure.
Na'am.
Kamar idan misali one of the parties sai ba su amince a je a yi wannan gwaji ba. Ɗaya daga cikinsu, ko da mace ko namijin, yana da iko. Does it have every right da zai fasa al'amarin neman auren kwata-kwata, ko sai an je har an je stage ɗin ɗaurin aure kafin a yi wannan gwaji?
Ai aure ina gani mutual contract ne ai. Aure mutual contract ne. In kaga mutum ya ƙi, for your own safety bai kamata ka amince ba. Don me ma in the first place zai ƙi? Eh, ba buƙata. Ai mutum abin nan kuma dama aure musulunci ma bai taɓa tilasta wani aure wani ba sai da agreement na two parties din. Kin gane? Batun cewa ai mutum ya ƙi ko iyayensa suka nemi tilasta shi, ba lallai ba ne ya zama ya amince ba, saboda wannan din babban issue ne, issue na jefa kai ne. Sai dai mutum ya ƙoƙari ya convincing iyayensa cewa fa wannan nan gashi gashi ga kuma muhimmanci. In ya gagara, akwai wasu sauran authorities, a je ga malami. Ya gagara, akwai alƙalai da sauran za su warware matsalan. Kuma ba laifi ba ne mutum ya tunkari ko da iyayensa suka tilasta shi, bari in iyayenka ba su tilasta ka ba, don kawai ɗaya party ya ƙi yin test, kai ka ce za ka yi, shi ya ce ba zai ba. Ba in dai ka yi, it's as your own risk. Na haka batun cewa sai an kai ga matakin ba buƙatar makaraki. Yanzu haka misali a gwadan ma a yi komai da komai, inda gaba kika canza mayin, ba lallai ba ne a wurin, ko ba haka ba ne? It's your own choice ai. Yes. Akwai abin da ke boyewa duk mutumin da ya ki shi ne sai in the first place zai ma mai zai ki yin aure. Allah. Shikenan, yana ganin ba wani tambaya ko?